Duk wani yabo idan za a kai shi makura, to wa Allah kaɗai ake yi. Wal majid, ma'abocin girma da daraja da ƙasaita. Idan ana magana akan darajarsa da ƙasaitarsa, ka ji sunan wani anan? To a wurin waɗanda ba ahlus sunna ba, suna yin haka sai ka ji sun sako sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a tsakani, sai su nuna kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wani ɗan kaso a cikin girma na Allah ɗin nan. Mafi girman kuskure da ɗan adam zai yi wa Ubangiji shine ɗauko bawansa ya ajiye su tare a matsayi guda. Shi ko mafi darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta fi cika ne da ya zama Abdullahi wa rasulu, ya fi kowane bawa zama cikakken bawa. To amma kana ɗaga shi daga matsayin bawan nan, to wannan ba daraja kake ba shi ba, kana rage masa daraja ne. Saboda Ubangiji mafi darajar da ya bashi ita ce darajar al'ubudiyya. Shi ne wasu da ji suna cewa su ana aibanta su akan wai sun wuce gona da iri wajen yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ga wanda ba a wuce gona da iri wajen yabonsa, shine Allahu Rabbul Alamin. Duk abin da zaka yabi Allah, ka yabe shi da shi, nan ba za a ce ka wuce gona da iri ba. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ballantana wani annabi, ballantana wani cikin bayin Allah wanda bai kai annabi ba, babu wani wanda in ana magana akan Allah za a kawo sunansa, babu shi. Sai an gama da la ilaha illallah kafin a zo a ce Muhammadun Rasulullah. Muhammadun Rasulullah mubtada wa khabar, yana zaman kansa ne, baya haɗe da la ilaha illallah. In an ce la ilaha, ba a kawo sunan kowa sai illallah. Wannan shine asalin aƙida ta ahlus sunna wal jama'a, kuma a nan ne inda aka rabu. Ba a rabu a sallah ba, ba a rabu a azumi ba, ba a rabu a zakka ba, ba a rabu a hajji ba, ba a rabu a komi ba. A nan ne inda aka rabu: wane ne Allah, wane ne Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nan shine inda aka rabu, kuma nan din shine inda yafi ko ina muhimmanci. Nan ne ya kamata a haɗu ko da za a rabu a wani wuri.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.